Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, wanda babban darakta ke wakilta, mai girma kwamishinan lamuran addini na jiha, wanda babban sakatare ke wakilta a wannan wuri, mai girma babban jojin jiha Justice Kulu Isa Aliyu, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, babanmu jagoranmu Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, wanda babban uban ƙasar masarautar Gusau Alhaji Bashir Kabir Ɗan Baba ke wakilta, sauran kwamandan civil defense, sauran baƙi, wakiliyar kwamishinan lamuran mata da yara ƙanana, sauran abokan aiki, assalamu alaikum. Mai girma, a yau wannan ƙungiya ta Majalisar Matasan Ahlus Sunna wal Jama'a za ta rufe taron ƙara wa juna sani da take yi shekara-shekara karo na 19. Amma kafin a ji sauran tsare-tsare, da izinin ka zan gayyato Hauwa Sa'idu Umar domin ta zo ta yi mana karatu na buɗe wannan taro mai albarka da karatu Alƙur'ani mai girma. Hawwa'u Sa'idu Umar. Hawwa'u. Hawwa'u, Malama Hawwa'u. Tana kusa? Eh? To, masha Allah. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من
Sadaqallahu alazim. A takabir. A takabir. An saurari karatun Alƙur'ani na buɗe wannan taro daga bakin Malama Hauwa Sa'idu Umar, Allah saka da alheri. Abu na biyu shine jawabin daraktan da'awa na wannan majalisa. Ga Excellency, sauran manyan baki, da amincewa ku zan gaito Malam Anas Lawali domin ya gabatar da jawabinsa. Malam Anas Lawali, darakta da'awa na wannan majalisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kaddarta abu da ya so ya kaddarta a lokacin da ya so ya kaddarta nan. Muna gode masa akan wannan ni'ima da ya muna, ya tara mu a cikin wannan farfajiya ta wannan hall ɗin domin gudanar da bikin ruhe daura da muka shirya na ga ɗalibai na makarantun islamiyoyi da kuma iyayenmu waɗanda suke matan aure, wanda yake tsawon kwana 10 muna shirya wannan daura. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya gwada muna wannan rana ta ƙarshe. Muna godiya ga muna ma manya-manyan baƙinmu da suka zo wannan wuri, barka da zuwa. Muna ma Excellency Malam Ibrahim Wakala Liman barka da zuwa da halartuwarsa a wannan wuri. Muna yi ma Excellency Abdullahi Sani Wamban Shinkafi da kuma babban malaminmu a Sheikh Malam Bashir Suraju, wanda yake shine wakilin kwamishinan lamuran addini. Sannan muna yi ma babban mamarmu, uwa gare mu, Justice Kulu, muna yi mata barka da zuwa ita ma. Hakanan muna yi wa wakilin shugaban fati, shine Honorable Mika'ilu Aliyu, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Sannan muna yi ma ubanmu a wakilin mai martaba Sarkin Gusau, shi ma barka da zuwa. A ranka ne, muna maka barka da zuwa. Sannan muna yi wa wakilin kwamanda na civil defense, shi ma barka da zuwa. Ranka ne, muna yi maka barka da zuwa a wannan wuri, da sauran mahalarta waɗanda lokaci ba zai ba mu jero sunayensu ba. Muna yi ma kowa, tun daga manya-manyan malaman mu suka samu halartuwa a wannan wuri da kuma sauran ɗalibai da malamansu da suka samu halartuwa a wannan wuri, muna yi wa kowa barka da zuwa a wannan wuri. Idan muka zo wannan wuri lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. A jawabin maraba kenan daga darakta da'awa na wannan majalisa, Malam Anas Lawali, Allah ya saka da alheri. Da wannan zan gaito malami mai nasiha, Malam Abdulmutallib Awwal Musau, shi ma cikin minti 3 zuwa 4. Menene? Malam Awwal, Malam Abdulmutallib Awwal Musau yana kusa? Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan baƙi da suke wannan waje da 'yan uwana ɗalibai duka, ina muna farin ciki da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya don ganin wannan alkhairi da za mu shaida wannan rana. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka mu jagorori da alkhairi da su kuma mahalarta. Allah ta'ala ya amfani da mu da abin da aka ji gaba ɗaya. Abin da aka ce zan yi magana a kansa shine muhimmancin taimako a addinin Musulunci da kuma gina marakis na islamiyya da alkhairi. A cikin minti 10 insha Allah ta'ala da aka bani zan taƙaita wannan bayani kuma izinin Allah ta'ala. Abu na farko, a sanin mu ne cewa babban maksudi na halittar bawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya a bayan ƙasa shine ya bauta masa. Bauta shine muhimmin abu a bayan ƙasa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci ɗan adam a kanta. Sannan Allah ya shar'anta wa Musulmai halartar wajaje wanda suke sha'airillah. Sha'airillah su ne wajajen da ake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a wajen. Wajaje ne masu daraja da Allah ta'ala ya girmama. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama wajaje da suke na sha'air na addini, wannan ya daga cikin alamar taqwa ta addini. Ɗan adam bai da wani abu a lahira illa abin da ya aikata da gangar jikinsa da kuma abin da dukiyarsa. Dukiya dalili ne tafiya aljanna, ibada da gangar jiki ta ma dalili ne tafiya aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin ba da dukiya domin gina masallatai da kuma makarantu na addini, sama ga yadda ya ba da muhimmanci wajen gina muhallin ɗan adam yake kwanciya a cikinsa. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'a ce ga kowane musulmi. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo garin Madina, bai fara magana gina muhallin da zai kwanta a cikinsa da iyalansa. Abin da ya fara ba muhimmanci shine ina ne za a bauta ma Allah subhanahu wataala, shine masallaci. Masallacin sa kuma kasance makaranta, makarantar da ta kasance nan aka karantar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne kuma ake alfahari da shi a matsayin santa ta alƙalanci, nan ne ake sulhu, nan ne ake saukar da baki, nan ne ake dukkan abubuwa na addini. A ina? A masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina. Shi yasa aka mai laƙabi da Masjidin Nabawi, tare da cewa ga gidansa a kusa da shi, amma ba za ka ji ana dangane gidan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana dangane gidan ne ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana Qur'ani, Allah ta'ala ya yi ishara dangane gidan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba muhimmanci shine masallaci. A nan yake sulhu, a nan yake karantarwa, a nan yake komai da ya shafi addinin musulunci. Masallaci ƙimarsa ta wuce dukkan wani abu da yake da daraja a bayan ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fara umurtar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ɗansa Annabi Isma'il da su je su gina ma Allah ta'ala ɗakin Ka'aba. Wanda ɗakin nan ba jingina shi da kowa ba sai ga Allah, Baitullahi al-Haram. Abin da ke da muhimmanci shi Allah ya umarci annabawansa da tabbatarwa a bayan ƙasa. Haka annabin Allah ya je gina masallaci a Baitul Maqdis. Babu inda yake da lada mai girma wajen ziyararsa irin waɗannan masallatai guda uku: Masjidil Haram, Masjidil Nabawi da kuma Masjidil Aqsa. Allah ya fifita lada ga ziyararsu, ya fifita ibada a cikinsu sama ga kowane waje da ke bayan ƙasa. To babu wani abin da mutum zai samu ribarsa a bayan mutuwarsa da kuma tun kafin ya mutu irin gina marakis na addini. Dukkan wani gida da zaka gina mai girma, a ce ka fi kowa kyawun gida, ka fi kowa abubuwan da ke ciki, yana taƙaituwa ne zuwa wasu 'yan shekaru. Ko kana so ko ba ka so, za ka ga ana faɗin kuma gidan da ya fi naka kyawu yanzu. Ba zan manta ba, muna yara akwai gidajen da ake cewa aljannar duniya. Ana ganin iya ado da iya ƙwarewa an yi amfani ta wajen gina wannan gidajen. Amma yanzu waɗanda suka taso da ba yayan kowa ba sun zo sun gina gidaje da suka fi waɗancan kyawu, sun gina gidaje da suka fi waɗancan tsada, sun gina gidaje da suka fi waɗannan abubuwa masu ɗaukar hankali. Haka rayuwa take tafiya wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Amma duk inda ka gina masallaci ko kai makaranta, mahma balaga, wani ya zo yi sama da wannan, Allah ba zai goge maka wancan ladan ba, kuma Allah zai ci gaba da baka wannan ladan. Shi yasa zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya daga cikin abubuwa guda uku, ladansa ba ta yankewa, kuma shi bawa yana samun ma'aunin sa zama mai nauyi ne a gobe alƙiyama yayin da ya samu lada ta ƙaru a cikin lamarinsa. Kamar yadda yanzu duk ana da kuɗi da shiga akawun ɗinka, za ka iya cewa ka fi kowa kuɗi, kana daga cikin masu kuɗi a garin. Haka ita ma lada in tana yawan shiga cikin hisabinka na lahira, ana ƙirga kai daga cikin mutane wanda suka rabauta a nan duniya da kuma alƙiyama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan mutum ya mutu, dukkan ayyukan tsayawa suke. Hanya uku kaɗai ce za ka iya samun lada, babu ta huɗu a cikinsu. Na farko, ilimin da ka karanta da al'umma suna aiki da shi, suna bauta ma Allah ta'ala da shi, har Allah ta'ala ya sa a ban ƙasa za ka ci gaba samun lada a cikin ilimi. Na biyu, ɗanka da ka haifa, idan mutumin kirki ne yana maka addu'a yana ibada, alwaladu min kasbi abihi, Allah zai baka lada. Yaran da muke haihuwa yanzu ba kowa ba ne ke tunanin yanzu ya taimaki mahaifinsa da addu'a ko ya babansa wakafi na rijiya ko kuma masallaci ko na makamancin haka. Ba kowa ke da tunanin ba, saboda iyayen su ba zama masu cikakken tarbiyyar da su ba wancan yaran tarbiyya. Amma hanya ta uku Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ita ce shine amalin salih, aiki da kai nagari, sadaqatul jariya, sadaka da zaka bari, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka tona rijiya, ka dasa bishiya, ka ilmantar da mutane, ka ɗauki nauyin marayu, gajiyayyu, marasa galihu, su zama mutane, zama masu ilimi, su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu gatar da zaka kanka sama da wannan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa hadisi ingantacce, yana zaune sahabbansa, ya ce musu: wane ne kuke ganin dukiyar marayu ta fi ba shi sha'awa sama dukiyar da ya mallaka? Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, waye daga cikin mu kuma zai dinga jin alfahari da dukiyar wani bayan ga tashi? Ai da na wani ke alfahari, ba na wani ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayya, ba ku gane misalin ba. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Yace abin da nake nufi, yau da za a tsaye da kai a ce naira miliyan 1 ce a jikinka, kuɗin waye? Ba naka ba ne kake gani ga su a cikin aljihu ko kuma ga su a account. Bai iya abin da kake gani kana tare da shi yanzu, a bayan sakan 10 sai ka faɗi ka mutu, sun zama nawa? Na magana. Kafin sakan 10 ka faɗi ka mutu, wace alfahari da wannan dukiyar? Kai ne. To manzo Allah sai ce wannan dukiyar ba taka bace, ta magada ce. Iya abin da ke naka a ciki shi ne abin da ka ɗauka ka ci, ko ka sha, ko kai sutura, ko kai sadaka da shi. Ya zo hadisin Imam Abu Dawud as-Sijistani da Imam Ibn Majah al-Qazwini rahimahullahu ta'ala, duka cikin sunan ɗinsu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukiya ba komai bace illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Dukiya ba ta amfani da kai da komai ba illa abin da ka ɗauka ka bayar gaba gare ka, bayan ka, daman ka, hagunka. Sannan wanda ya more wa dukiya, akwai wanda ya bauta wa dukiya, akwai wanda kuma dukiya take bauta masa. Wanda ya more wa dukiya shine wanda ya ba da labarin na taɓa yin kaza da kuɗi, na taɓa yin kaza da kuɗi, na taɓa yin kaza. Wannan shi ya more wa dukiya. Wanda kuma dukiya ta more mai shine zai ce yanzu ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Ka wahala ka tara, za ka tafi kuma ka bari wani ya zo ya ci dukiyarka. Shi yasa musulunci ya canza suna tarika, ma'ana left behind, abin da ka tafi ka bari. Duk abin da ka bari ba naka ba ne, na wani ne. To malamai na kuma da mu cewa mai dubara shine mai gina gidan lahirarsa kafin ya gina gidan duniyarsa. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, ya zama ka damu da gina masallaci sama da inda ka damu da gina gidanka. Za ka iya ganin mutum da katon gida inda in ya kwanta daga shi sai iyalinsa gaba ɗaya ba su wuce mutum 20 ba, amma yana iya kantama katon gida ya gina, ya zo kuma ya ɗan ƙaramin masallaci wanda in mutane ma suka zo sama da 20 a gidansa, ba kowa ba ne zai samu wajen sallah. Wannan baya daga cikin yi ma kai adalci, yana daga cikin abin da muka sani cewa rashin damuwa da gina lahira. Ka gina lahirarka da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wannan ba ƙaramin lada ba ne, saboda duk mutumin da ya zo masallacin nan da za a gina ya yi sallah, ko da kana kabari ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladarsa. An daɗe ana tunatar da mu muhimmancin aikin alkhairi, amma zukatan mu har yanzu a ƙeƙeshe suke. Wasu suna ganin kamar yaudara ce, ko kuma ba sa ganin ribar abu. Ya fi son ya zo ya burge abokansa da babban gida da gina. Abokina, za ka tafi kamar gidan nan, in ka bar shi ya zama na magada. Ku sani, ni zan ba ku misali da wani. Na taɓa gaya wani abokina ya gina masallaci, wallahi bai gina ba, da yake Allah bai rubuta mai rabo ba, amma ya gina gida kuma na naira miliyan 560. Ni ina daga cikin shirin da aka sa hannu a wannan sai gidan. Na ba shi shawara ya sai masallaci ya gina wa iyayensa, ya ƙi. Wallahi ya mutu, ya bar matar kuma ko shekara ba ta ba a gidan, kuma wallahi tallahi ya mutu. Kuma yanzu wani yaro ta aure ya shiga cikin gidan, yana kabari shi ana mai tambaya ina ya samu wannan kuɗaɗen, halal ko haram. Ni a duniya na fi gamsuwa da in taimaki kaina kafin in taimaki wani. Me nake nufi da taimakon kaina? In yi ma kaina abin da ya taimake ni a lahira shine taimakon kai. Duk abin da ne maka a duniya, kai ne taimaka. Da haka masallatai ana ganin kamar sun yawa, amma ku duba yawan gidaje da muke da su, ku yi compare ɗinsu da masallatan, sai ku ga masallatan ba su kai percentage is insignificant. Statistically ba za ka iya signifying ɗin adadin abin da muke da su na masallatai ba da gidajen da muke da su a rayuwa. Don haka wannan mashru'i project da muka ɗauko yanzu na gina wannan masallaci da kuma wannan makaranta da ɗakin taro da za a yi, wanda shi ne wajaje da ake samu na gyaran tarbiyyar al'umma. Irin wannan marakis ɗin wajaje da za a karantar da matan, a karantar da 'ya'yan mu ma, a karantar da mu, a yi muna saminoni, a yi muna daurori da kwasa-kwasai waɗanda suke da alkhairi. A cikin wannan santa na ga alama akwai ɗakin taro da za a yi.
Wannan ɗakin taron kaɗai idan aka dinga tsinto yaran mu da ba su da sana'a na koya musu sana'a wajen, mun gina mutane. In aka ɗauko yaran mu da suke faɗuwa a jarabawa aka dinga musu extra lesson a wajen, mun gina mutane. In aka zo koyar da mutane rayuwar zamantakewar aure, mun gina mutane. Waɗanda za su yi aure a zuwa musu kwasa-kwasai a wannan wajen na wata 3 ko na wata 4 ko na shekara ɗaya don su iya zaman gidan auren, mu rage zaurawa a gari, mun gina mutane. Abubuwa da yawa za a yi a wannan waje saboda sanin shugabannin suke kan wannan waje jajirtattu ne, matasa ne wanda kwakwalwarsu tana bugawa sosai, tana kawo canji. Idan aka samu mutum mai ƙoƙari a addini, babu abin da fi dacewa illa a taimake shi, a ingiza shi ya je isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ke buƙata a bayan ƙasa. Jama'a, lokaci yayi da za mu sani cewa irin waɗannan fitintunu da muke gani yanzu da waɗannan al'umma suke yawo yanzu, Allah ya jarabce mu da mutane suke ta yawo a gari. Idan da ba da santoci masu aiki na addini, wallahi ba wanda ya gudo daga garinsu saboda rashin zama lafiya, wallahi ba zai rasa wajen kwana ba, ba zai rasa wajen zama ba. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa muhajiruna suka gudo daga garin suka dawo Madina, duk wanda ya je Madina yanzu zai ga Ahlus suffa, waje ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware a cikin masallaci domin sauke baki wanda suka yi hijira da wanda suka zo wajensa, a nan ne masaukinsu. To masallaci ma'awal qulub, waje ne da ke haɗa zukatan mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu a yayin da muka ana yin girbi na dabino, masallacin sai yana haɗa baki, ya yi umarni duk wanda ya girbe dabinin sai ya ɗebo dabino ya kawo masallaci fi sabilillahi, wanda bai da abinci zai ci, wanda ya dafa a gidansa ya kawo. Don haka masallaci yana tasiri matuƙa sama da yadda muke ganin tasirin komai. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne da ya ƙunshi kowa, baki na zuwa, amma duk wanda ya zo masallaci ke dawo da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana suratul Hujurat: la tarfa'u aswatakum fawqa menene inna allazina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Gidajen da ake bi ana kiransa, Allah ta'ala ya hana kowa ya dawo masallaci. Da haka ya ku bayan Allah, in muka haɗu muka taru za mu gina wannan masallacin, ba wahala gare shi ba. Kamar yadda kai kaɗai kake tsayawa ka gina gidanka ba mai taimaka maka, amma in muka yi karo karo muka haɗu za mu gina wannan masallacin. Musamman iyaye mata, an san ku da tausayi, an san ku da jin kai. Duk wanda take da dama ta yi ma babanta wakafi, ta yi ma mijinta wakafi, ta yi ma kanta wakafi, ta yi ma 'ya'yanta wakafi, ta yi tawassuli da wannan aiki, Allah ta'ala kimtsa mata iyalinta, Allah kimtsa mata 'ya'yanta. Mun san mata kun fi maza tausayi, kun fi kuma tara tattali da tara kuɗi. Kana yi ganin miji bai da ko sisi, amma matar ta fito da dukiya ta taimaki addini. Muna kira da ƙarfafawa da cewa duk wanda ya wannan aiki ya tabbatar da zai ɗauki wannan aiki a gaban Allah subhanahu wataala a gobe alƙiyama. Babu hasara wajen taimakon addini, babu bakin ciki wajen taimakon addini, babu nadama kuma wajen taimaka ma addini. Na ga wata baiwa Allah a masallaci da ake ginawa yanzu a Abuja, ɗaya daga cikin masallatan da ƙungiyar Izala take ginawa ta Jos. Ta zo tana so ta taimaka ma addini, taimaka iyayen ta wakafi, ta ce a nemo waje. Aka ce to ai ga masallaci ana gina, je ki taimaka. Ta je ta ba da naira miliyan 150 a yi aiki, kuma ta ce in sun ƙare a gaya mata. Amma ba samu namijin da ya wannan ba, mata aka samu. Da haka ni na fi wacce hadda abin da Allah ya hore maki ki yi amfani da shi. Ba lallai ba ne kuma sai wannan shekara za mu gama wannan masallaci, amma idan muka asa asasi, asasin da ake buƙata shine alkhairi. Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Ibrahim shi ɗansa, ku je ku gina ɗaki? Sai Allah ya gwada masa asasi. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Sun tarar da foundation, sun tarar da DBC. Allah ta'ala ce ko ku dora daga inda aka tsaya. To me yasa Allah ta'ala ya nuna so su dora daga inda aka tsaya? Wancan asasi akwai wanda suka yi shi kuma suna da lada, Allah ba zai goge ladan su ba. Da haka ke ma in kika ko naira 100 kika kawo, asasi ne na alkhairi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk wanda ya zo daura da kafin da kika yi, Allah ta'ala zai baki lada. A ƙarshe ina ba da shawara ya shugaba, a buɗe account, a buɗe account wanda zai sa duk wanda yake so ya taimaka a sake shi a social media. Mutane suna nan masu imani, masu tausayi, masu jin kai. Ni zan ba ku misali da wannan. Nan inda muke tafsiri a nan masallaci, muna zuwa muna neman taimako wajen wasu mutane ana shan wahala, ana neman taimako wajen wasu mutane ana shan wahala. Sai na ce mai kwamiti, kar ku sake zuwa wajen kowa, muna ɗaukakar da Allah bai sanya mana kaskanci ba. Mu je mu buɗe account, mu kira shi da suna Waqful Walidai. A nan garin ku aka wannan ba wani ji aka yi ba, amma alhamdulillah saƙon yana shigowa tun daga Turai, Tunda mun tafsirin mu nan ana sanya shi a ƙasashe daban-daban, ana sanya shi kuma a kafafe. A yanzu haka ma da kuɗi a account, ayyukan duk da muke yi ba ma roƙon kowa. Dukkan ɗaukar nauyin tafsiri na talabijin da na rediyo, Allah saka mu excellency da alkhairi, shi ya sunanta mana malam wakala, shi ya sunanta wannan aiki, ɗaukar wannan tafsirin. Duk ranar da ake samu yanzu ta da alaƙar aikin alkhairi da dinga yi, ya dinga ɗaukar nauyin tafsirin a FM ana ta sawa. Amma alhamdulillah yanzu kaga wannan alkhairi ko bai tsaya ba. Lokacin da bamu da kuɗi muka ce a tsaya haka nan, mutane suka ce a'a a dai. To kaga addal alkhair ka fa'ili. Da haka wannan aiki na alkhairi, tunda zancin ne, ni ma na ba da tawo kafi ga iyayena, zan ba shugaba, ba sai na faɗa muku ba, tunda ni almajiri ne, talaka ne, ba mai ƙarfi ba ne. Amma tunda an ce a zuwa aiki alkhairi, to wanda ya fara Allah ta'ala zai ba shi lada. Shugaba zan ba da nawa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sanya zukatan su buɗe da wannan aiki alkhairi, kowa ya kawo. Malam mai shanu, kai ma ka sa naka, ba jarida kawai aka ce kai ba, ka sa kuɗi tunda ka da kuɗi manya manya su ma za su sa nasu insha Allah ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a takabir! A takabir! To, Malam Abdulmutallib Awal Gusau, a gaskiya ka yi caji, kuma daidai lokacin da ke wannan ɗan ƙaramin Central Bank ya iso. Allah ya sa wannan wa'azi ya shige mu. Aliyu Sani Bige, Director General, Protocol Office of the Executive Governor, mune mai barka da zuwa. Wanda caji gaskiya bai kamata ya gushe ba a yi wasu jawabai har jikin mai sanyi, amma duk da haka nan zan gaito shugaban wannan majalisa, Malam Naziru Ibrahim Buda, domin ya gabatar da nasa jawabi kafin ƙaddamar da wannan aiki. Mai girma ciyama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana al'ummar musulmi da muka taru wannan ɗaki mai albarka domin mu gabatar da buki na rufe wannan daura da sauran saminoni da muke ma ɗaliban makarantun islamiyya a wannan rana, ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da girma mataimakin gwamna da ya gabata kuma mai gidana Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, da girma Excellency Alhaji Sani Abdullahi Wambai, maji daɗin majalisar matasan Ahlus Sunna wal Jama'a, da girma permanent secretary malaminmu Malam Bashir Siraju Gusau, da girma ubanmu Sarkin Gabas, wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, girma Chief Jaji, ina neman afuwa, Justice Aliyu, mai girma shugaban jam'iyya wanda DG na political affairs yake wakilta, DG protocol, mai girma wakilin civil defense, director civil defense, sauran 'yan uwa mata kun kare ni ban gansu ba, amma dai na ga akwai uwan marayu Hajiya Farida, Malama Maryam, muna karanta muku gaisuwa ta addinin musulunci, wakilin Profesa Malam Aliyu da sauran al'umma, kowa da matsayinsa da Allah ya basa, malamin mu Malam Abdulmutallib Awal da sauran al'umma ɗalibai ɗan wannan majalisa, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda al'umma wannan jiha suka sani, wannan majalisa mun kafa ta ba don siyasa ba, sai don mu ba da rayuwarmu da lokacinmu ga harkar addinin musulunci. Ayyukan wannan majalisa muna kyauta zato duk wani babba da a wannan wuri shaida ne akan ayyukan da wannan majalisa ke. Bayan wa'azuka da ake gabatarwa duk sati biyu, wannan majalisa muna shirya ma mata, koya musu sana'o'i, Kuma mu ba su jari don su je su dogara da kansu. Daga cikin aikin wannan majalisa, muna da kwamiti na matasa waɗanda za su je wurin masu walda, masu ɗinki, masu kafinta, su nemi slot mu ɗauki yaran mu kai a koya musu don su dogara da kansu. Daga cikin aikin wannan majalisa, bayan waɗannan, akwai ayyuka na marayu wanda duk shekara mun san daga cikin manyan mu da annan irin su Malam Wakala Wambai, ba shekarar da ba su ba da gudunmawa domin tallafa ma marayu a lokacin watan Ramadan. Wannan kaɗan kenan. Akwai ziyara makarantun islamiyoyi domin wayar da su akan abubuwan da ke tasowa na ƙasa, abin da ya shahi yin zaɓe, yankan kati, yin biyayya ga shugabanni, yi wa shugabanni addu'a. Fatanmu wannan ayyuka gaba ɗaya da muke yi, Allah ka sa muna yi don sa, kuma Allah ya karɓa mu. Abu na biyu, wannan ita ce rana ta farko tun kafin wannan majalisa da muka ce za mu yi launching don gina masallaci da secretariat, wanda mun ga tsayukan shekarun da muka ɗauka muna wannan aiki. Ya kamata a ce ci gaba ya same mu da za a ce muna da masallaci inda za mu rinka meeting da makaranta, wadda wannan makaranta ba sauran makarantu ba ne da za mu yi irin inda kowa zai ta yi. Halin da Zamfara take ciki, muna kyauta zato ga Allah wannan makaranta da za mu yi makaranta ce wadda kawai marayu za a rinka karantawa a cikin wannan makaranta. Kuma muna fatar wannan ƙuduri da muke da shi, mun san abu ne mai sauƙi a wurin Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mu. So da yawa mutane za su yi mamaki, rubutu da invitation mun sa masallaci mun yi zane, za su ce to wai ina za a samu wa'annan kuɗin, ga zane an yi. Wani ma da muka kai mai invitation suka ce ina hilin yake yanzu a je a fara aiki. Muka ce tabbas, kuma ku wayanda a shaida shekarun da na gabata mun zo wannan wuri, kuma gwamnati ta ba mu hili wanda a kan wannan filin muka gina wannan secretariat, aka yi wannan zane, muka kira injiniyoyi ƙwararri, aka diba girma ne. Kuma har mun samu wasu baƙi Larabawa masu gina masallaci za su fara gina masallaci, sai aka zo gwamnati ta yi revoking na filaye gaba ɗaya, ana gyare-gyare. Mun sai an gama gyare-gyare za a dawo da fili. To mun zauna majalisar ƙoli ta wannan majalisa, muka ga ba za mu jira sai da gwamnati, mun san ayyuka sun mu gwamnati yawa, an dawo da wannan fili. Muka shiga gari domin mu samu inda ya kamata mu yi masallaci, gana wani mai masallaci ya ce mun kawo mai hari. Mun dibi wurin da ya kamata, mun samu filaye guda biyu. Na farko akwai bayan Zamzam Hotel, fili ne wanda zai daidai da abin da muka yi zane a kansa. Amma wannan fili kuɗi naira miliyan 14. Akwai fili yadda wurin gidan magayi Ibrahim Malaha, shi ma zai daidai da wannan zane da muka yi, a masa kuɗi naira miliyan 18. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan zane da mutane ke gani kamar shirin fim, Allah ya azurta mu baɗiwar haka ba za mu zo roƙon wannan wuri mai taro ba sai a cikin secretariat ba. Muna godiya ga manyan shugabanni, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Muna godiya ga shugabanni tun daga mai daraja gwamna, tun da ya zo gwamnati ba mu taɓa neman buƙata gare shi ba face ya ba mu, ya ba mu mota ta wa'azi. Muna gode masa akan wannan karamci da muna da gudunmuwa da yake bayarwa akai akai. Muna godiya ga mai girma tsohon mataimakin gwamna da ya gabata, ya ba da mota, ya ba da mota, ya ba da kuɗaɗe a je a yi da'awa, ko shi aka ba biro da takarda ba zai iya ga yanzu. Muna godiya ga Alhaji Sani Abdullahi Wambai, maji daɗin wannan majalisa, wanda shi ma babu shekara ko yana Najeriya ko bai Najeriya za a wannan taro sai ya ba da gudunmawarsa a irin wannan aiki. Muna godiya ga ƙaramin Central Bank ta ce ko Alhaji Aliyu Sani Biki, Aminu Nani, babu wani aiki da zai taso na wannan majalisa Ko wajen wannan majalisa face sai ya ba da tashi gudunmawa. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan aiki da muka shata za mu yi, Allah Ta'ala, kai ka nuna mana a cikin ƙirjinmu mu yi wannan aiki, Allah ka sa mun yi nuhi ne mu yi shi don ka. Allah, in muna nuhin don ka ne, Allah ka sa muna hannu, ka dafa mana inda muka zato da inda ba mu zato. Muna godiya ga shugabanninmu wanda suka zo wannan suka ansa gayyatar mu. Mun san ba mu kuka girmama ba, kun girmama addini ne. Mun san matsayinmu da shekarunmu bai kai ku zo irin waɗannan taro ba, duk da commitment da aka gare ku, kun kwana daji, kun kwana ina, amma kuka ɓata lokacinku domin ku zo ku shaidi wannan taro namu. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Kalla yau ya baro Kaduna, kuma wannan taro ɗaya kawo shi. Alhaji Sani Abdullahi ba gida kwana ba, amma tun bisa ya ka gaya mai ya maganar taro. Wannan kun karrama mu, kun mutunta mu, kuma muna tabbata muku muna tare da ku da dukkan al'amuran ku insha Allah. Abu na ƙarshe, invitation da muke yi, mutane suna mamaki me yasa muke sa hoton mutane waɗanda ba siyasa ko ta gwamnati ko ba haka. Alhaji Sani Abdullahi in ba bana ba bai taɓa yin APC ba, kuma ba mu taɓa taro ba mu gayyace shi ba muka sa shi a invitation. Akwai mutane da yawa wanda mun ɗauki alaƙa mu ta addini a tsakaninmu da su, kuma saboda wannan mutunta da suka yi muna, babu ranar da ba PDP ba komi suka koma mu ba za mu rabu da su. Wannan ita ce a matsayinmu, kowa za mu bi shi da mutuntawa da yake mutunta mu. Wannan shi ne matsayin wannan majalisa, kamar yadda na faɗa cewa mun assasa ta ne domin da'awa da ayyuka, amma kowane ɗan majalisa yana da dama ya taya ra'ayi ne, ya taya abun da ya gamsu ne. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan aiki da muka assasa cewa za mu yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yi. Amma dai ina ganin kowane albakin nan madami ba, lokaci ya yi insha Allah da kila shi zai fara gina muna blok inda za a fara karatu a wannan majalisa. Muna fatan Allah Ta'ala duk wanda ya tarayya da mu a cikin wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Duk ɗan siyasar da ya kula da mu, Allah ya sa ya ci zaɓe. Wanda yake ganin mu mai ba, Allah ya sa ya wani sha biyu na wani. Abu na ƙarshe, Malam Abdul Muttalib ya yi magana akan wannan majalisa, akan magana account. Tun wannan majalisa muna da account da muke aiki da shi a Union Bank, 0150798915. Muna fatan 0150798915, Union Bank. Muna fatar girma mataimakin gwamna, ka mutunta mu, mun san ayyuka sun yawa, ka ansa gayyatar mu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A madadin wannan majalisa muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir! At-takbir! A daidai lokacin da shugaban wannan majalisi ko majalisa ke jawabi, mun shaidi shigowar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Bello Gusau. Mune ma barka da zuwa. At-takbir! At-takbir! To, abin da an na gaba shine aka ce kaddamar da wannan gidauniya kamar yadda aka tsara bisa amincewar shugaban taro da sauran manyan baki. Zan gayyato mai kaddamar da wannan gidauniya, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara, Shattiman Zamfara, wanda tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman ke wakilta, sarkin malaman Gusau, domin ya kaddamar da wannan gidauniya. Your Excellency, sir.
Haka aka rubuta. To, shugaban hukumar ilimi bai da yana nan zaune tare da mu, ɗan Madamin Maradun Alhaji Abubakar Aliyu. Kuma a Sheikh Malam Ahmad Umar Kano shi ma ya shigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Yayana kuma ba ni so in ce mashi khalifa na saboda na yi mataimakin gwamna kamin shi, amma dai shi ne mai ci yanzu, ɗan uwana kuma yayana Sanata Hassan Muhammad Nasiha. Uwaye na da ke a wannan wuri, musamman mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda ɗan uwana Sarkin Gabas yake wakilta, da kuma limamin mu wanda ke wakiltar kwamishinan lamuran addini, wanda kuma shi ne permanent sakatare na ma'aikatar addini, da malamin mu Malam Ahmad bin Umar Kanoma, ɗan uwana wanda kuma yayana ne, Wamban Shinkafi, kuma honorary advisor na mai girma gwamna, shugaban jam'iyyar APC, wanda kuma yake da wakilci a nan. An ce mani chief host, amma na san wanda ke chief host cikin na gaskiya shine Ramadan Maradun. Muna mashi barka da zuwa wannan wuri. Yan uwana jagorori, kuma ɗan uwana amina kuma limami na Malam Abdul Mutallab, wanda ya yi jawabi a kyakkyawa na tunasarwa zuwa gare mu baki ɗaya da matasa. Gaba ɗayan mu maza da mata, kuma ko cikin matan akwai babban mai shari'a ta jihar Zamfara, Hajiya Kulu, kuma hadimar addinin Musulunci, domin ne shaida ne ga irin ayyukan da ta yi na gina makarantun ne na taimakon marayu, musamman a Hatu da sauran wasu wurare. Duk da sauran mata da ke a wannan wuri gaba ɗaya, ina mana gaisuwa ta Musulunci, assalamu alaikum rahmatullah. An ce in tashi a madadin mai girma kuma mai gidana Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Mafara, a kan chief launcher ga ƙaddamar da wannan aiki da ake suna yi. Tabbas mun yi magana cewar mai girma Shatiman Mafara Alhaji Abdulaziz Yari, shugaba na ƙasa da malamai sun sanar da shi kuma ya amsa zuwa, amma sun yi tafiya da tunanin cewa su iya dawowa. Akan haka muke magana cewa na iya wakiltarsa. Na yarda na wakilce shi domin ƙaddamar da ɗan guntun jawabi, amma abin da zai gabatarwa na haɗa shi ga ɗan uwana Alhaji Hassan Muhammad Nasiha, mai girma mataimakin gwamna zai sanar, kuma za mu yi magana da shi yanzu insha Allah. Abin da zan iya cewa ga wannan jawabi shine waɗannan matasa namu, muna godiya ga Allah, matasa ne masu kishin addini, kuma almajiran babban malaminmu, karantarwar babban malaminmu, karantarwar ubanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda haka muna godiya ga Allah ga irin wannan karantarwa tashi wanda ya karantar da su, kuma suka ɗauki manhajin shi, suka tsaya akan aƙida wajen ganin cewar sun isar da saƙo lungu-lungu ta kowane ɓangare. Matasa ne da suka tashi tsaye wajen ganin kowane ɓangare na ilmantarwa, ta ɓangaren Ƙur'ani su ilmantar su karanta da Ƙur'ani, ta ɓangaren fiqh da hadisi sun iya kaso wajen ilmantarwa, wajen ɓangaren koyarwa da riƙa hannun wanda aka ganin ya karkace, suna ƙoƙari su riƙa hannun matasanmu, mazanmu da matanmu wajen koya musu sana'o'i da lura da su. Wajen ɓangaren siyasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin sun ɗauki wannan manhaji na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wajen ganin ilmantarwa da shiga lungu-lungu, sako-sako ga ɓangaren siyasa. Saboda haka ba abu mamaki ba ne ga bayanonan da aka yi tun daga na daraktan da'awa Malam Anas har zuwa shugaba Malam Nazir, bayanonan da suka yi a ɓangarorin ayyukan da suke yi na da'awa, ɓangarorin ayyukan da suke yi na ilmantarwa da waye da kai, ɓangarorin ayyukan da suke yi wajen ganin jawo hankalin jama'a, ɓangarorin ayyukan da suke yi tsayawa ƙyam ga ɓangaren siyasa domin a gyara al'umma. Saboda haka ina jinjina muku kuma ina ƙara kira gare ku, kar ku bari ya kasance cewar Wannan wuta ta karanta wa Malam Abubakar Mahmud Gumi ta mutu a hannunku. Ku tashi tsaye ku ga cewa kun yi abin da ya dace wajen ganin an kawo mutane na ƙwarai ga ɓangaren siyasa, kuma an zaɓi mutane na ƙwarai a ɓangaren siyasa, kuma an yi gwamnati ta ƙwarai a ɓangaren mulki. Kowane ne ku faɗi gaskiya, ku jawo hankali cikin hikima gwargwadon abin da kuke iyawa. A lokacin da muke ciki na zamani da fitintinu sun yawa, a lokacin da muke ciki al'ummanmu suna cikin ƙauyuka, an hana su shigowa gari, wasu an kashe su, wasu an kore su, wasu an tarwatsa su, kasuwanninmu suna cikin fitintinu. Kana jin tsoron ma bisa hanya kai tafiya a yi kidnapping ɗin mutum, a kwashe shi, a kai shi ana ciniki ne kamar cinikin kaza. Waɗansu abubuwa ne ga suna ana ta yi. Wannan lokaci ne na fitina. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi yana cewa bayana za a samu fitina. Sahabbai suka ce wa man makhraj, ina mahita take? Haka kuma cikin hadisai Sayyidina Umar yana ce ma sahabbai, yana karanta da su cewa lalle za a fitini al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wani hadisi Sayyidina Aliyu yana faɗa ma al'umma lalle al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a fitine su. Har wani sahabi ke tambaye shi wa man makhraj, amma duk ansar da sun ka bayar, makhraj din da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar shine cewa mafita din a koma ma alqur'ani, a riƙe karantarwa ta alqur'ani. Da wannan karantarwar da ikon Allah za a samu mafita ga halin da muka samu kanmu ciki. Saboda haka wannan majalisa ina mai ƙara ƙarfafa muku ga irin yadda nisan ku, ga irin nisan ayyukan ku wajen ganin an ilmantar da al'umma, wajen ganin an riƙa hannun al'umma, wajen ganin an tsaya ma gaskiya, wajen ganin an faɗi gaskiya, wajen ganin an ceci wanda ke buƙatar ceto. Don Allah ku tsaya akan wannan a ko'ina kuka samu kanku da ko da shi kuka samu kanku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe mu, kuma yana tabbatar muku shek ko in ce shehi Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, wanda yake mai gidana ne, yana gwamna ina mataimakinsa. Na san shi, shi ma almajirin Malam Abubakar Mahmud Gumi ne, ba zai bari karantar Malam Abubakar Mahmud Gumi ta mutu ba, ba zai bari gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi ya mutu ba. Haka nake fata kuma gare ku, kar ku bari wannan karantarwa ta mutu, kar ku bari wannan manhaji ya mutu, ku riƙe ku ci gaba wajen karantar da Alkur'ani, wajen tsaya ma gaskiya da masu gaskiya a kodayaushe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi karfafe ku. Tabbas Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da gudunmuwa, amma tun daga mataimakin gwamna mai ce, na san na mataimakin gwamna, ina girma wannan kujera, saboda haka ina ganin cewar bai dace in faɗi wani abu ba irin wannan sai mataimakin gwamna ya faɗi na gwamna da nashi, ya faɗi na al'umma ciki, zai faɗi na tsohon gwamna da tsohon mataimakin gwamna in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe ku, ya ba ku nasara, ba mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sani shi ma mai girma mataimakin gwamna mai ci yanzu wata rana zai dawo a cewa tsohon mataimakin gwamna. Saboda haka na san zai girmama duk wanda a bisa kujera in ya kawar shi ma. Saboda haka nake girmama shi. Na gode.
At-takbir! At-takbir! An saurari jawabi daga bakin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, Allah ya saka da alheri. Da wannan za mu gayyato ɗan ƙaramin Central Bank Aliyu Sani Bike, Director General Protocol ofishin mai daraja gwamna, domin ya gabatar da tashi gudunmawa. Mai girma DG Protocol. Kai aka ci, eh? Ban ji ba. Kira wani kawai. To gudunmawar da aka samu yanzu, Justice Kulu Isa Aliyu ta ba da tsaba kuɗi ƙasa ₦100,000. Allah ya saka mata da alheri. A takabir! A takabir! Shugaban hukumar ilimi bai ɗai na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu na Madamin Maradun, zai gina bulok ɗaya idan an samu hili inda za a yi wannan gini. Shi ma a takabir! A takabir! To, ina ganin ƙofa ta buɗe yanzu. BK, bismillah. Ko ba shi ba? To, ƙofa buɗe take mata, an ce muna iya gina wannan wuri. Don haka ƙofa ta buɗe. To, mai girma sakatare, babban tsohon sakataren gwamnati, Kuma sakataren yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamna, Profesa Abdullahi Muhammad Malam Shinkafi, ya ba da gudunmuwar naira 250,000. Allah ya saka masa da alheri. A takabir! A takabir! To, lokaci na tafiya. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na buga wani aboki na waya ne gaya mai wannan aikin bai ɗauka. Amma a madadinsa yadda na isa da shi za a ba da naira miliyan 1, za mu je shugaba jihar Kano insha Allah.
Kamar Awal kayi nasiha cewa kowa ya ba da abin da aka yi. Eh? To, mayan baƙi mun yi shiru. Da aka su na ba da 5,000. Ga su sabbi. To, miƙe, miƙe, ya 5,000 kuɗi ƙasa nan baya sabbi kuma ba alƙawari ba. Kuma ya yi caji. To, malam an ce har da mu bai kamata ba. Malam Ahmad Umar Karoma ba daɗewa ba eh zai yi bayani ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da dai ba da haƙuri, kasancewar ɗazu na zo ba a fara ba, mun je can taron hukumar kaka, duk yadda zan yi in fito, mai girma mataimakin gwamna ya tsare ƙofa, shi a bakin ƙofa. Duk yadda duk so in ba da uzuri in fito ban samu damar fitowa ba, sai mun rubuto text. A madadin dai cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci za mu ba da naira 10,000.
Malam Ahmad Kanowa naira dubu. Ina wakilin Honorable Shamsu Basko? Ɗan Hausa, zo ka ba da gudunmuwa. Jama'a, duk abin da Allah ya hore maka bayar, sai a tara don a ci gaba. Faruku ɗan Hausa.
A madadin Honorable Shamsu Basko na majalisar Mafara ta cikin gari, an ba da 100,000 za a ba mu akawun Musa, ni kuma na ba da 50,000.
Allah ya saka da alheri. Wani ya tashi. To, Shamsu Basko, majalisar Talatan Mafara, naira 100,000, Faruku ɗan Hausa 50,000.
To, alhamdulillahi, muna fatar za mu yi amfani da wannan dama domin mu taimaka ma addinin mu wanda muke tinƙaho da shi, ko mu yi maka mutane gobe kiyama idan Allah ya kai mu. Mu tallafa ga dukkan abin da Allah ya kore muna domin samun nasara da kuma ainihin abin da ake so a cimma insha Allah. Don haka ƙofa buɗe take ga duk wanda ke da ƙudurin taimakawa ga wannan ƙuduri na gina wannan makaranta da kuma dukkan abubuwan da za a yi akan waɗanda suka shafi addini namu na musulunci, to kowa yana da hurumin zuwa domin ya tallafa. Idan akwai mai ƙudurin ba da wani abu, to ƙofa buɗe take, kuma ya kamata a ce ba sai an yi bara ga wannan aiki ba, kasancewar Allah ya kore mana mutane masu hazaƙa, masu kuɗi, wanda suna iya ainihin ɗaukar nauyin wannan abu da za a yi insha Allah. Don haka muna fatar za a yi amfani da wannan dama domin a taimaki addinin musulunci. Na, to. To, kamar yadda wakilin babban mai ƙaddamarwa ya bayani cewar abin da zai bayar ya hannunta shi ga mai girma a mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda shi ne zai yi wannan jawabi na abin da babban mai ƙaddamarwa zai bayar. Kuma muna fatar insha Allah da wannan za a cimma gagarumin nasarar da aka sa a gaba insha Allah. Kamun program ɗin yanzu a hannu, domin mu kira mai jawabi na gaba don a sallami jama'a.
To, kamar yadda muke muku bayani dai yanzu, akwai mai girma shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamna karo na biyu, kuma shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, shi ne shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna karo na biyu na Maradun Local Government, ɗan madamin Maradun Alhaji Abubakar Aliyu, ya ce ya ba da naira 100,000. Don haka a kawo account number a tura yanzu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin a ci gaba da program wanda adda littafin program, akwai muhimman mutane da muka zakulo ko da mana daga cikin ɗabi'a wannan majalisa, lokaci bayan lokaci muna diba al'umma da suke ma addini hidima da al'umma, mu karrama su. To, a takbir, a takbir! Da girma kwamishiniyar mata ta aiko da gudunmawa ta naira 100,000, kuma Hajiya Farida Tigana kuma marayu ita ma naira 50,000. Alhaji Tigana ya ce gangunan sakatariat gaba ɗaya zai bayar domin a yi insha Allah. Da wannan akwai karramawa da wasu muka shirya wasu muhimman mutane domin gudunmawar da suka ba wannan majalisa ko kuma al'umma a cikin wannan gari. Ina farin cikin gabatar da wannan karramawa ga mutum na farko, shine mai daraja gwamna, wanda za mu ba muƙaddashinsa Sanata Distinguished Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wanda za mu ba malaminmu Malam Bashir Siraju, permanent sakatare kuma wakilin mai girma kwamishina, domin ya gabatar da wannan karramawa da wannan majalisa ta mai daraja gwamna.
Assalamu alaikum. Wannan saƙo na girmamawa ga wannan majalisa mai girma da appreciation na irin gudunmawa da kulawa da mai girma gwamna Dr. Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun ke bayarwa wannan majalisa kuma sauran ɓangarora na cigaban addinin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ya saka alheri, kuma Allah ya ƙara ƙarfafawa ya ƙara jagora.
To da sunan Allah mai rahama mai jin kaga wannan karramawa a madadin mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Hakikatan Allah ya yi gaskiya inda ya ce inna aljaza ihsan illa ihsan. Dr. Bello al'amari na addini bai taɓa hannu a gwiwa ba, yau ga shi a al'umma na karrama shi, karrama al'umma karrama ce ta Allah. Allah bai ci gaba da karrama shi, ana godiya da wannan karrama.
Karramawa ta biyu da wannan majalisa ta yi shi ne zuwa ga shi kansa da girma mataimakin gwamna Distinguished Senator Hassan Nasiha da wannan majalisa ta yi, kuma za mu amfani da wannan dama domin mu ƙara ba da Malam Bashir ya ba mu duk wannan karramawa guda biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency Distinguished Senator Muhammad Hassan Nasiha, a madadin wannan majalisa ta matasan Ahlus Sunna wal Jama'a, ina farin cikin gabatar da
Karramawa ta biyu zuwa ga ɗaya daga cikin jigo na wannan majalisa. Karramawa ta biyu wadda za mu yi zuwa ga jigo daga cikin wannan majalisa shine mai girma mataimakin gwamna da ya gabata, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, da kuma wannan za mu amfani da wannan dama mu kira mu nemi alfarmar girma mataimakin gwamna domin ya gabatar da wannan karramawa zuwa gare shi.
To, a'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a mata a saurara. Kuna ta surutu, a saurara, nan aka ɗaukar darasi. A saurara, a saurara. Jama'a, ɗan adam ba zai shika gero ba ya ga dawa. Idan ka shika gero, gero za a gani. Ga Malam Ibrahim Wakala ya sauka daga kujerarsa, amma na tabbatar da Zamfara ba za a gushe ba sai kullum an yi bayanan gwargwado game da gwargwadon ƙoƙari da ya yi ga wurin ɗabbaka al'amari na addinin musulunci. Ko yanzu da yana jawabi, malam jawabinsa kullum cikin caji yake. Idan yana jawabi sai ka ji kamar ka ce yanzu a shiga gaba a je a yi jihadi baki ɗaya. Mutum ne wanda yake kullum in ya ga gaskiya ya aiki da ita, kuma ya yi bayanin a yi gaskiya. Kuma duk inda ba gaskiya ba za ka same shi a ciki ba. Sannan ga shi da tausayi da son taimakawa, duk da yake baya bisa kujera, amma bi izinin Allah ta'ala duk al'amari ya zo na gudun masu siyasa kan shi. Malam, wa'annan ɗabi'u naka, wa'annan matasa na addini, Allah ka sa su ci gaba da koyi da kai. Kuma da ke aminanka, Allah ba mu ikon koyi da kai. Yau a madadin su ga su suna karama ka da wannan lamba. Ɗan adam kullum ba zai ganin mu kai ne ba, ana ganin masa ne. Muna yaba gwargwadon ayyukan da kake yi da halayyukan da kake displaying a cikin rayuwarka. Allah ya ƙara ma lafiya.
Ɗan uwana, yayana, mai girma mataimakin gwamna kuma wakilin mai girma gwamna, ina godiya ƙwarai da wannan karrama da kammani a madadin majalisar Ahlus Sunna. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, Allah ya gafarta mana kurakuranmu da gangancinmu, kuma Allah ya sa mu gama mu cika da imani. Na gode ƙwarai.
Muna ƙara neman alfarmar mai girma mataimakin gwamna kuma wakilin gwamna ya gabatar da wannan karramawa ga Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, maji daɗin majalisar matasan Ahlus Sunna, domin a gabatar masa da wannan karramawa da wannan majalisa ta yi. Wannan ɗaya daga cikin sakayya ne na kula da yake yi da wannan majalisa lokaci bayan lokaci. Your Excellency.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan muƙami na wannan maji daɗin matasa ya yi daidai. Jiya da ni da shi Maradun muka kwana. 12 dare muna zaune da mai girma gwamna, abin da yake cewa, Your Excellency, majalisar matasa Izala gobe ne suke bikinsu, gobe ne suke rufe musabakarsu. Don haka jiya da ka riƙe mana, gobe ka saki deputy gwamna domin ya zo ya halarci wannan. Kun ga maji daɗi yake haka. A shi ya muna tunatarwa, kuma ya zo da program gwamna ɗaya bayan ɗaya, babu fim ɗin da bai diba ba ga wannan program. Maji daɗi kayan maji daɗi. Ga shi kuma alhamdulillahi wannan majalisa tana karrama ka. Mutum ne wanda yake idan yana magana ka saurari maganar shi, akwai wisdom a cikin ta kowane lokaci. Kuma shi ma jajirtaccen mutum ne, kowane rana ya samu kanshi sai ya yi abin da ya dace. Muna fatan wannan al'amari ya kasance alheri gare shi. Allah ya tabbatar mana da alherinsa, kuma ya sa wannan karama da ta yi aka yi maka ta zama ɗaukaka gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin gwamna kuma muƙaddashin gwamna, muna godiya wannan karramawa da majalisar matasan Ahlus Sunna na reshen jihar Zamfara suka yi mana. Allah saka da alheri, kuma Allah ya ƙara muku lafiya, ku ci gaba da.
Kun san mai girma Jarma shi ma in zo aikin addini tsaye yake sai ya gama shi. Your Excellency, da izininka akwai mata da muka ɗauka guda uku wanda za mu ba wannan karramawa. Daga ciki akwai Justice Kuro Aliyu, wanda ɗaya daga ciki ne kamar yadda mai girma Malam Kale faɗi yi ma addini hidima da take. Zai amfani da wannan dama don ba Hajiya Farida domin ta gabatar da wannan karramawa ga Justice Kuro Aliyu akan hidima da take a wannan majalisa. Karramawa ta biyu da Hajiya Farida za ta ba Hajiya Hadiza Bukuru, ɗaya daga cikin lakcarori kuma mutum mai kirki da muka samu labarin ta, za ta ba da wannan karramawa gare mu. A kan wannan kuma muna neman alfarma ga Sidi da Suskuna domin ta gabatar da karramawa ga Hajiya Farida Tigana uwar marayu.
Zama matashiya gare ki, ki ci gaba da irin aikin da kike. Na ji ana ce miki Ummul Yatama, watan ya ce ta gari uwarta, saboda ni kaina ina da wannan muƙami na Ummul Yatama. Masha Allah, ina fata za ki ci gaba da irin wannan ƙoƙari da kike yi na taimaka ma addinin musulunci.
Kamar yadda tsarin jadawali duk wanda an riƙe da shi yake da abu na gaba kafin jawabin mai daraja gwamna, kafin jawabin mai daraja gwamna akwai jawabin shugaban taro, Honorable Abdullahi Sani Wamban Shinkafi, shine item 12. Mun ɗan juye mun fara gabatar da presentation of awards sannan muka dawo baya. Saboda haka a gurguje, mun san mai girma mataimakin gwamna da sauran manyan baki suna da uzuri. Kafin jawabin mai girma gwamna, za mu gabatar da shugaban wannan taro, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, domin ya gabatar da jawabinsa a daidai wannan lokaci. Hajiya Shafa'atu Salisu ta ba da naira 5,000, Allah ya saka da kai. Wata baiwa Allah ta ba da naira 100, duka Allah ya saka da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugabanmu Khadimul Islam, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda His Excellency Sanata Hassan Nasiha Jarman Gusau yake wakilta a wannan zama da muke yi, da girma tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala, da girma a wakilin mai martaba Sarkin Katsina Gusau, masu girma manyan malumanmu, musamman a Sheikh Malam Umar Kanoma da kuma permanent secretary Malam Bashir Surajo, da babban malaminmu kuma jagaban majalisar matasan Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Ashek Al-Mutallib,
Shugaban civil defense da sauran 'yan uwa, musamman a Halorship Chief Justice Immo da sauran 'yan uwa da ke wannan waje, yana ƙara jaddada gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan majalisar matasa ta Ahlus Sunna wal Jama'a reshen jihar Zamfara, da Allah nuna mana wannan shekara kuma muka yi wannan seminar da sauran taruka da aka saba a kowace shekara. Muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ina ƙara kira ga shugabannin wannan majalisar matasa da su ci gaba da yi domin koyi ne ga Sayyidina Ali. Lokacin da musulunci annabawa sallama ya samu annabta, Sayyidina Ali ya shi matashi na farko wanda ya fara ansar a wannan tafiya ta musulunci, kuma suka yi tsaye musulunci ya inganta. Saboda haka matasa su a ƙashin bayan kowane al'umma, matasa su an gaba wurin jihadi da aka yi na tarihin musulunci tun daga Badar har Uhudu da sauran jihadi da kuma yaɗa addinin musulunci, su an gaba gaba lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana jawo hankalin matasa su yi umarni da lokacin kurciyarsu kamin tsufa ya zo. Ka yi umarni da arzikinka kamin talauci ya zo. Ka yi amfani da lafiyarka kamin rashin lafiya ta zo. Ka yi amfani da lokacinka kamin ayyuka su ɗauke maka hankali. Sannan ka amfani da rayuwarka kamin mutuwa ta zo. A bisa ga haka, ina ƙara kira ga matasa su jajirce tsakanin shekara 18 zuwa shekara 40, su ga cewa sun ƙara jaddada ayyuka na addinin musulunci. Wannan majalisar matasa ta Ahlus Sunna wal Jama'a majalisa ce wadda duk musulmi mai kishin musulunci zai sha'awa, zai ra'ayi, zai so wannan majalisar ta ɗore ta ci gaba, wasu su zo su gadi su Malam Naziru a ci gaba da ita domin yadda ake ana yaɗa addinin musulunci. Idan tarbiyyar matasa aka samu aka gina ta tarbiyya mai kyau, to insha Allah za a yi kurciya mai kyau, za a yi tsufa mai kyau. Wasu malamai masu hikima suna cewa idan ka ga hurhura cikin rana tana ta baƙar wahala, to kurciyar nan ba a yi ta mai kyau ba. Amma idan ka ga hurhura cikin ni'ima, to kurciya ai kurciya mai kyau. Kusan ina ƙara jawo hankalin wannan majalisa a ci gaba da yaɗa manufofi na addinin musulunci. Ubangiji Allah nuna mata wata shekara. A mamadina zan ƙara kada in bata lokaci. A mamadin iyayena Alhaji Abdullahi Shamba da kuma Hajiya Rabia Alhaji Shinkafi da kuma mu kan muka cokau, muna da Wamban Shinkafi Charity Foundation wanda muke taimaka mu marayu, muke kai yara makaranta, muna gyara makabartu da sauransu. Mun ba da gudunmuwa a wannan majalisar matasa domin a gina makaranta, ci gaba da ayyuka na hidima na addinin musulunci. Mun ba da gudunmuwar 300,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma insha Allah za mu ci gaba da ba da gudunmuwa, za mu ci gaba da nemo taimako a matsayina na maji daɗin majalisar matasan Ahlus Sunna wal Jama'a, a matsayina na maji daɗin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya mai girma mataimakin gwamna da sauran manyan baki da suka samu hata da kuma yadda suka ba da gudunmuwa a matsayina na shugaban wannan taro. Muna godiya, Allah saka muku alheri, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode, mun gode.
Mai girma maji daɗi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Honorable Aliyu Bike, bismillah, akwai saƙon da zai gabatar nashi na kare kashin kansa a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A na tsayu wanda na yi ta kuce-kuce domin bayan tsaya gaban iyayena irin haka in ce zan gabatar da wani abu. To an dai dace ni kuma ba yadda zan yi bisa ga biyayya da mutuntawa da neman izinin su wannan iyayen da suke gabana, nake ƙudurin bisa ga wannan aiki na sadakatul jariya wanda yake is charitable endowment, abu ne mai ɗorewa. Shi kuma aƙidodi na wanda ban cika son gaya ma al'umma ko na yi wani abu na addini ba, amma a madadina da iyalaina bisa ga ƙudurin da ake da shi na karantar da wannan marayu, nake ba da gudunmuwar naira 250,000. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu mai bi na ƙarshe, muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri, shine za mu ba da wannan dama da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda mai girma mataimakinsa Wazirin Siliki Alhaji Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, Jarman Gusau, yake wakilta a wannan wuri domin ya gabatar da jawabinsa a madadin gwamnatin jihar Zamfara da karan kansa baki. Mai girma jiji.
Sorry. What is the problem? MC. It's not working. DG.
Ga na gyara, ga na gyara. Ga yana gyara.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma tsohon mataimakin gwamna na wannan jiha, Alhaji Ibrahim Wakkala, babban mai shari'a da babban jojin jiha, mai shari'a Kulu Aliyu, mai girma mai ba gwamnan shawara ta musamman kuma maji daɗin matasan Ahlus Sunna, majalisar matasan Ahlus Sunna ko jama'a, mai girma Sarkin Katsinan Gusau, wanda babban basarakenmu yake wakilta kuma senior district head na wannan masarauta, mai girma kwamishinan lamuran addini na jiha, wanda permanent secretary, wato sakataren dindindin, ke wakilta, mai girma ciyaman na party, ciyaman na wannan jam'iyya ta APC mai albarka, wanda Darakta Janar Mikael Aliyu ke wakilta, babban malaminmu kuma ciyaman na majalisar malamai ta jiha, a Dr. Ahmed Kalma, da sauran shugabanni irin ɗan Malamin Maradun, wanda wannan hukuma da muke ciki yake jagoranta, da dukkan sauran malamai masu albarka da ke wannan majalisi, da matasa na Ahlus Sunna Wal Jama'a ke jagorantarwa a cikin wannan bagire. Iyayenmu mata, maza, matasa, 'yan jaridu, ina ƙara muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wanda a uba na ƙwarai ya ji kalmar matashi, ba abin da zai zo mashi a ransa sai tunanin ya wannan matashi yake. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana magana ɗabi'a, yana magana duk al'amari idan ɗabi'a ta lalace, komai ya lalace. Ina jin damuwa ƙwarai in ga matasa, tun ba ga ɗalibai ba, 'yan makaranta da wanda ya zamanto suna gidajen mazajensu, ya kasance tarbiyya da ɗabi'a ta ƙaraita. Mai girma gwamna duk inda ya samu kanshi yakan yi magana tarbiyya, har yana magana cewa ya zama wajibi ga hukumar ilimi ta jiha ta kawo ta ƙara syllabus na issue na tarbiyya. Mata, yanzu gashi kun kira mu a matsayin jagororinku, shugabanni, don ku muka zo, amma abin ban damuwa sai ka ga abin ya koma hira da cece ku ce. Inda don hira ne da ba za mu taso mu zo nan ba, kuma da yau ba wa malam, domin mi muna da ababaɗan bukatoci da yawa, amma muka zo domin ku. Don haka ya zama wajibi gare mu, 'ya'yanmu da Allah ya ba mu ku da jikoki, ku lura ku ga shugabanni da kan saman tebur, ku riba wa irin ɗa'a su da tarbiyyarsu. Duka inda babu ɗa'a da tarbiyya, to tur da wannan yanayi. Don haka muna kira gare ku, mu jagorori yanzu gwargwado mun yi iyakai mu, mun yi namu, ku ta ku ta rage. Ku yi ƙoƙarin neman tarbiyya daga gare mu, ku yi ƙoƙarin biɗar albarka daga gare mu, ku yi biɗar addu'ar da za mu yi muku domin tarke ku gobe nan duniya da gobe kiyama. Mu nan da kuka gani, tarbiyya ce Allah ya ba mu ta hanyar iyayenmu. Mun yi arziki mun tashi tare da su, sun ba mu gwargwadon tarbiyyar su lokacin da muke matasa, kuma da ita ce muke amfani muke ƙoƙarin isar da ta zuwa gare ku. Don haka ina kira ga duk wani matashi da ke nan, duk wata uwa ko matashiya ta kasance ta sa a zuciyarta da cewa ɗa'a da biyayya da mutuntawa zuwa ga shugabanni da iyaye shine babban aƙibarta. Da zarar baki samu haka ba, to baki arziki ba. Kuma bi iznillahi ta'ala, su uwaye yanzu naku sun riga sun gama lahiya, domin mi sun bi iyayen nan, duka abin da za su samu sun riga sun same shi. A matsayin wannan program na matasa ne, ya zama wajibi gare mu mu yi kira da kakkausan murya da cewa ku sani, ku shugabannin wannan majalisi, aiki ya gano ku, kuma ya zamanto kun ba da ƙaimi daga nan zuwa baɗin haka. Babu wani program da za ku iya bayarwa a cikin da'awa wanda ya yi al'amarin program ɗin ɗa'a da biyayya, tarbiyyantarwa ingantacciya. Idan har ya zamanto ka yi boko wanda ya wuce mana, amma ba da'a ba tarbiyya, boko nan ba da amfani. In ma karatu kake kurin ka zo ka yi musabaka ko ka saurari wa'azi, amma ba ka da da'a ba ka da biyayya, to tur da wannan karatu naka, kuma karatun nan ba inda zai amfana da kai. Don haka ina son wanda wannan dama in yi kira ga 'ya'yanmu da jikokinmu, ku zama masu da'a zuwa ga kawunanku, domin ta haka za ku shan alherin duniya da gobe kiyama. Wannan ƙungiya da muke zama a kan ta yau, wanda take ita ce ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wal Jama'a, a hakikatan mun yi arziki da ya samu na raye, Allah ya gwada muna bagiranta ta faro shekara 50 zuwa yanzu. Kowa ya sani wannan ƙungiya ba za ka gane alheran da ta yi ba sai.
Sai an tsaro ma ayyukan da ta yi tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, wanda tunani bai zo ma sai an faɗe su. Kowa ya san lokaci shekara 40 da na wuce, bori mace ke shiga ta ce aljanu sun shigo ta, ta koma tsirara, ta yi ta abubuwa na shirka. Za ka ga magidanci da dambun layu da karhuna da ƙoƙinsa da hilansa da motar shi da ma gida ne in za ka shiga an sa katunan laya. Wannan ƙungiya ta fara yaƙi akan haka, yau gashi abu ya zama tarihi, duk ɗan shekara 20 bai san da haka ba. Gidajen mata, Allah ɗaya ya san iyaka gidajen matan da na yi yawa a cikin jihar ga, amma yau duk wani ɗan shekara 18 bai san da al'amari na gidajen mata ba. Da za ka ga mace kawai ta tare a cikin gida, ita kuri ta kai mazinaciya ce kuma zina kawai take aikata. Amma yau ko da za a yi abin nan da Allah ce ka ɓoye ka siranta, yana da wahala ka ce ga mace mazinaciya ka gani har tana ikirari ko kuma tana tinƙaho akan haka. Gidajen silma, yau wanda duk ɗan shekara 18 ka tambaye shi me ake nufi da silma, ina gidan silma, bai sani ba. Ƙoƙarin wannan ƙungiya ce da dukkan sauran ƙungiyoyi na addinin musulunci. Yin wa'azi, da idan malam zai yi wa'azi sai ya yi cikin tsoro, a kama wancan malam, a kama wancan liman, a kama wancan mai wa'azi, a kai shi a kulle, wani wuri ma ya dawo da jiwa. Amma wa shekara 40 da na wuce wannan abu ya zama tarihi. Yau wa'azza ka ji su a talabijin, ka ji su a masallatai, ka ji su a gidajen makarantu da dukkan sauran wurare. Duk malamin da ya zamanto ya san tafsir na Alƙur'ani da lokutan azumi, za ka ji wa'azza ko ina sun matsama. Da ko tsoro aka yi kuma hukuma ma hanawa ta kai. Ƙoƙarin wannan ƙungiya ce. Da'awa maza da mata, da ba a san magana wa da'awa ba. Na ga mata yanzu ba mace da ba ta da hijabi nan. Da yan ga mace da hijabi har tsoron ta aka yi, har arashi aka yi mata, har koranta ake yi, sai mata dariya. Amma ba mace za ta yadda ta hita ba da hijabi ba, domin kiran da Allah ya yi na cewa kada a hita irin hita ta mutanen farko. Wannan ƙoƙari ne wanda yake wannan ƙungiya ta jajirce ta ga cewa lalle ba ta da mahita illa ta inganta tarbiyya da haƙƙin mata. Yau ga mata nan dukkan su gaba ɗaya, ko kin yi boko kamar mi, sai kin hito da hijabi. Irin al'amurori na bid'o'i na wajen aure, zanen suna, ɗaurin aure da makamantan raye-raye da kiɗe-kiɗe, a haɗu maza da mata a hargitse a shiga cikin gidan aure ana masha'a, duka wannan ya kau. An buɗe makarantun nan islamiyya wanda yake yau ko ka wa in ba hukumar nan kake ba, ba za ka iya gane ai yawan islamiyoyi ba a cikin jihar nan. Haka ma masallatai, tun ba ga na hamsa salawatu ba har masallatan juma'a. A shekaran jiya ina gaddama da wani ya ce a cikin Gusau kawai akwai masallacin juma'a 80. Na ce a'a, ba zai yiwu ba, ai akalla in ya yawa zama 40. Da aka zo ana lissa min sai na gane hakikatan ba ma 80 ba, sun wuce 80. Duk wannan ɗabaƙo addini ce, dama ce ta addini da aka samu, haske ne na rufe addini da ya zo, kuma duk ƙoƙarin al'amari na hukumomi irin wayannan. Ashe kun ga ya zama wajibi gare mu mu yi godiya ga wayar wannan hukuma. Ku matasa gwargwado shugabanni sun yi nasu, irin su Sama'ila Idris, irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan sauran malumma na addini sun yi iyakan nasu gwargwado. To kuma yanzu matasa, kada ku yadda wuta ta mutu a hannunku. Ku fara tarbiyyar matasa 'yan uwanku maza da mata, ɗaya da jikoki. Mata su san darajar mazajensu, su san darajar malamansu, su san darajar shugabanninsu. Daga nan sai ku ɗora a sama. Baya dai kun ji tsarin da aka yi muku da aikin da aka yi muku. Yanzu kamar lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, irin walolin da suka sha, suka yi jihadi, a buga su buga, a kore su, su yi taya mai ɗimbin yawa, aka sha wahala ɗabbaka addini. Da muka zo muka ci tibis ɗin shi, yau ga kana bisa gado ka ji wa'azi, kana bisa gado ka buɗe Sunna TV, Tun da sai har dare ana maka wa'azi, maimakon sai ka sha wahala zuwa wajen malami ka je ka nemo wani abu, gashi ka je iske ka, ni'imomi ne na zo. To ku babu ni'imomi da kuka iske irin wa'in ga ababen duk da na tsaro a baya, duk an gudanar da su ga yanzu, kuma labudda komai rashin yaddaka za ka ci wa'in ga yanzu ba sa aiki. Kuma yaƙi ne na malumin baya da aka yi. To ku yanzu matasa ƙalubale ne gare ku. Yanzu kuna magana buɗe majalisa ta ku wadda za ku asasa don zama bagire na dindindin, don duk shekara ya kasance kun ƙara ƙarfafa kanku. To ku sani bayan majalisa a ala ba, ƙudurin ga aiki kamar karatu ne, ba ka iya samun karatu sai ka yadda za ka yi karatu, zuciyarka ta da karatun ne za ta yi, to nan ne karatun ka zuwa. To haka ma wannan majalisa za a asasawa, wannan gwamnati tana murna da wannan tunani naku da wannan ƙuduri naku, kuma tana muku addu'a Allah ya ba ku damar asasa wannan majalisa taku ta azuzuwa da ɗaki hall irin makamancin wannan, domin ku ƙara samun bagire naku na matasa don a ɗabbaka tarbiyya da kuma ɗaukar kalmar addinin musulunci. Muna godiya da kuka yi wannan dogon tunani, gwamnati kuma tana ba ku gudunmawar goyon baya. Sannan kuma duk wani abu da kuka samu na cikas makamancin wannan, to ku zo ma gwamnati da shi, gwamnati za ta taimaka muku. A ƙarshe kafin in je ga maganar asusu da aka ƙirƙiro wanda yake aka ga cewa ya kamata a cikin wannan bagire a tara wani abu daga ciki, ya zama wajibi gare mu mu yi godiya ga wannan gwamnati domin irin gudunmawar ba ta gaba a huskar addinin musulunci. Labudda shugaba dole ka mai addu'a ta gari, ka mai wata ta gari, domin idan yana kasa kana kasa, domin idan ya daga nan ne kai kan kama biyi ka samu. Sannan wace albarka gare ka idan shugaba ya lalace, kai wace albarka za ka samu? Ya zama wajibi gare mu mu ci gaba da yawan shugabanninmu addu'a, kuma mu yaba musu inda suka yi ƙoƙari, inda ba su yi ƙoƙari ba kuma mu yi kira a gare su. Sanin kowa ne a wannan gwamnati shekara 3 da rabin nan wuce, duk inda muka samu kanmu mukan faɗa da cewa babu wani hurumi na addini wanda wannan gwamnati ta bari. Kowa ya san hukumomi dukkansu guda 11, irin hukumar zakka, hukumar tajwid, hukuma ta hisba, hukuma ta preaching board, hukuma ta research, hukuma ta pilgrims wato Hajj Commission, da dukkan makamancin wannan hukumomi, babu hukumar da ba ta da kansil nata kuma tana tafiya kamar yadda ya kamata. Ashe kun ga shugaba ya riƙe wannan kuma ya ga ya asasa wannan, kuma har ya zama to yana taimakawa ga kowane ɗaya bayan ɗaya, irin misali ɓangaren zakka da taimaka ma bayan Allah irin marayu kamar 40,000 ya kashe biliyoyin kuɗi. Al'amari na aikin hajji, a zo hajji da umra a taimaka, a ba malum masu ba su bai addu'a a samu zama lahiya. Harka ta da win a ƙirƙiro al'amari na musabaka, a ce ma an doko issue na musabaka ta Najeriya baki ɗaya an kawo a jiha. Duk wannan alama ce ta karama addini, ta yadda da addini, ta inganta addini, ta cewa shugaban nan addini ya samu gaba. Don haka a nan ina samun wannan dama mu yi godiya ga gwamnatin wannan jiha game da irin wannan jiha aiki da take yi, kuma da fatar ku da an matasa ku ba ta gudunmawar goyon baya, kuma ku tabbatar da cewa duk wani abu da kuka gani wanda za ku iya ƙarawa ga abin da gwamnati ka yi, to gwamnati a shirye take ta saurare ku kuma ta ba ku gudunmawar goyon baya, domin ƙudurinta dai ya zamanto addini ya ɗaukaka, ya zama matasanmu da ɗayanmu da jikokinmu ya kasance sun zama masu ilmi na addinin musulunci, kuma a ilmantar da su game da al'amari na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya shirya mu da iyalai da Allah ya ba mu da zuriya da ya ba mu wannan jiha, kuma ya zama to mun samu zama lahiya har a ci gaba da ɗabbaka addini irin wanda aka faɗi a baya. Labudda idan babu zama lahiya babu abun da zai iya kasancewa. Yau malami kake ya za a yi ka karanta, ɗan kasuwa kake me za ka sada an ba zama lahiya, shugaba kake wa za ka jagorantar babu zama lahiya, idan manomi kake za ka yi noma ba zama lahiya. Wajibinmu ne al'amari na tsaro kowa da kowa ya kawo nashi ɗauki.
Malumma su yi mana addu'a, su yi gwamnati addu'a, su yi jiha addu'a, ya kasance wannan yanayi da muke ciki mun ware ganin gushewar shi, ya kasance Allah ya kawo mana ƙarshen shi baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya kawo mana zama lafiya cikin jihar Zamfara da Najeriya. A ƙarshe, game da asusu da aka ƙirƙiro, a gwamnati ko wani lokaci ta samu kanta ga irin wannan, za ta nata ɗan ƙware-ƙware gudunmuwa, amma kun san ayyukan suna da yawa, ba mamaki bayan an gama an ware aikin nauyin ma ya dawo mata. Amma don ba da ƙarfin gwiwa yanzu da jinjinawa, to gwamnati ta ba da saƙon kuɗi kamar haka. Mai girma gwamna ya ba da kuɗi naira miliyan 3 ga wannan asusu. Ni mataimakinsa na matar mai girma gwamna, First Lady, ta ba da kuɗi naira miliyan 1. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin cibanca ya ba da naira miliyan 2. Iyalansa naira miliyan 1. Ni mataimakinsa na ba da naira miliyan 1. Sai babban mujahidi Malam Ibrahim Wakala ya ba da kuɗi naira 500,000. Chairman na APC ya ba da nashi sarka kuɗi naira 500,000. Alai Sani Jaji, ɗan majalisa ɗan takara Birnin Magaji da Ƙaura, ya ba da kuɗi naira miliyan 2. Sarkin Fawa Danko ya ba da kuɗi naira 250,000. Ɗan madamin Maradun, a matsayin shi na shugaban a gina makarantun ne a ƙarƙashin wannan gwamnati, ya yi shawara da mu gwamnatance, an yi shawara a gina azuzuwa kimanin kuɗi naira miliyan 12. Idan mun haɗa da wannan gini na miliyan 12 da wayannan kuɗi, muna da kuɗi naira miliyan 23,250. Muna fatan Allah sa albarka, ba da ikon gina wannan ma'asasa, kuma Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A takbir! A takbir! Muna godiya da girma mataimakin gwamna da wayannan saƙuna da aka gabatar. Allah ya saka muku da alheri. Kuma insha Allah ba da ɓata lokaci ba za ku ga wannan aiki na asasa wannan secretariat. Da girma mataimakin gwamna, lokacin da muke ce ma Wambai cikin jawabi na muna gayyata shi taro tun yana Afga. A saurara, wannan majalisa ba yanzu aka assasa ta ba. Akwai wata rana da muka kai Majalma yana chairman party na PDP invitation, ya buɗa ya ga hoton Abdulaziz, ya ga na Malam Wakil, ya ce, "To Malam Naziru, mu gwamnati na zuwa wurin da mu ya ada ba mu so a zo a yi hitina, saboda haka abin da Allah hore za a bayar." Abin da ya sa na kawo muku wannan, wannan majalisar ba majalisa ba ce ta siyasa. Da lokacin da muna taruka ba mu gayyaci Jarma ba, yanzu zai ce saboda ya zama mataimakin gwamna muka gayyata. Saboda haka mu duk wanda shi ya yi mu'amala da mu da alkhairi, ya zo mu gina addini, za mu yi shi kowace jam'iyya yake. Wannan ita ce aƙidar mu. Sannan dukkan mu kowa na da dama ya taya jam'iyyar da ya kaso ya ba da gudunmawa ga jam'iyyar da yake. Muna godiya ga wanda da ba da gudunmawarsu a CJ kuɗin da sun zo hannu, Hajiya Farida na da sun zo, kuma mai girma dan madadi na sun zo. Wayannan ma kuɗi da kuka ga mai girma Jarma ya gai, su ma hannu suke. In Allah ya da nan da sati ɗaya za mu fara gina wannan masallaci da sakatariya. Abu na ƙarshe, za mu gabatar da Malam Ibrahim Wakala Muhammad kamar da tsari ya nuna, shi zai gabatar da jawabin godiya a madadin wannan majalisa, sai mu tashi da addu'a. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma His Excellency, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Haruna Usman Abubakar Bello Matawallen Maradun, wanda mai daraja Amininsa yake wakiltar shi. Mai daraja mataimakin gwamna kuma babban malamina kuma shugabana, Malam Ibrahim Wakkala, His Excellency Alhaji Sani, kuma babban special advisor na mai girma gwamna, kuma jigo a cikin wannan gwamnati. Permanent Secretary Malam Wakiltar Commissioner, malami na Malam Kanoma, sauran shugaban, mai daraja na mai girma His Royal Highness wakilin mai martaba Emir na Katsina, Sarkin Katsina Gusau, sauran jama'a, 'yan uwana matasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci ƙarshen wannan taro wanda waɗannan matasa suka shirya. Alhaji Naziru ya daɗe yana wannan hidima, kuma babu abin da ke sa ya rafa shi. Saboda haka nake girgiza mishi koyaushe, kuma ina kira gare shi da sauran matasa a ci gaba da wannan ƙoƙari. Ko da ma shi aikin alheri ba a son a fara a bari. Muna fatan da shugabanninmu da ku, Allah ya tabbatar da mu zogi akan wannan aiki har ƙarshen rayuwarmu. Kuma Allah ya ba mu, ya sa duka ayyukan za mu yi su don Allah. Allah Ubangiji ya taimake ku. Kuma waɗannan nasihohi da ake, Allah ya sa su samu shiga ga zukatanmu. Musamman matasa, gaskiya kamar yadda shi mai daraja gwamna ya magana, tarbiyya tana taɓarɓarewa. Wajibi ne mu yi tsaye mu gyara tarbiyyar matasa ɗiyanmu, kowa ya abin da a bisa gare shi. Da tarbiyyar yara ta kowa ce, ba wai sai uba ba, ba ballewa ko ƙani, duka mutumin da aka hanya ya ga yaro yana abin da ba daidai ba zai mishi magana. Ya kamata mu dawo da wannan ƙoƙari domin mu samu al'umma mai kyau. Matasa, yana kira gare ku, ku yi ƙoƙari ku gyara yanayin siyasa domin kuma in kun shigo ya zamanto kun samu sauƙi gare ta. To Allah ya taimake mu. Muna godiya ga waɗanda suka ba da gudunmuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ranka ya daɗe, na yi biyayya kuma na yi wannan jawabi a madadinka.
Ranka da muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da wannan za mu ba babanmu kuma malamin mu Malam Ahmad Ibn Bakar ma domin ya gabatar da addu'a ta rufe wannan taro. Akramakallah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Allah, muna gode maka bisa ga wannan ni'ima da kuma samun matasa waɗanda suke tsaye wajen taimaka ma wannan addini, da kuma samun shugabanni waɗanda ka mara baya ga harkokin addini, da kuma masu karɓa gayyata addini idan an gayyato su. Allah saka ma kowa da mafificin alkhairi. Wannan shiri da ake da shi, Allah gwada mana an zo gabatar da shi. Alƙawullan da aka yi, Allah gwada mana an cika. Kuma a ga cewa su waɗanda an ka ɗora ma wannan amana sun gudanar da aikin nan kamar yadda ya kamata, an zo an ci gaba da hidima addini. Ka ba mu aminci da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu, ka yi mana muwafaqa da alkhairi ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil